Akwai wani babban mutum ne a garin nan, ba zan faɗi sunansa ba, amma kusan shekara 20 na taɓa kai masa ziyara. Sai ke gaya min, ya ce ya je wata ƙasa karatu. Ya ce kafin ya bar ƙasar nan, ya faɗi wani babban malami na musulunci, ya ce a duniya yadda aka dinga sukansa, aka dinga zaginsa, aka dinga la'antarsa, aka dinga ɓata shi, duk wani mummunan abu sai a ce shi ya faɗa. Dun ce wallahi sai da ya waye gari ko sunansa baya son ji. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace da ya je waccan ƙasar zai yi karatu, karatun musulunci ya je yi. In malamin tafsiri ya shigo sai ya ce kama ƙala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sai ga an yanko wata magana mai kyau sai a jingina a tafsiri. Sai malamin hadisi ya shigo, shi ma sai ya reference da shi. Sai ce to ko wancan namun daban, wannan daban. Sai ɗaga yake tambaya malami, yace da Allah nawa ne Ibn Taymiyyah nan, guda nawa ne? Yace gaskiya suna da yawa waɗanda ake kiransu Ibn Taymiyyah, amma mashhurin wanda ya gama duniya din shine Ahmad bin Abdul Halim. Ahmad bin Abdul Halim. To wannan shine Ibn Taymiyyah da kowa an ce Ibn Taymiyyah shi ake nufi. Yace to na ga mai tafsiri yayi quotation ɗin maganganu masu kyau, an ce nasa ne. Mu a ƙasan mu an ce wannan mutumin baya son Allah, baya son Annabi, baya son musulunci, wannan mutumin maƙiyin Allah ne, maƙiyin Annabi ne, maƙiyin musulunci ne. To kuma na zo na ga ku kuma a nan gurin malamin tafsiri ya yi reference da shi, malamin luga, malamin aƙida, kowa yana sai ce musu kaga baka shawara, yace ka je ka sai fatawa, kana da ƙwazo da zaka iya. Ce masa mujalladi nawa ne? Ce mujalladi 36. Kana da ƙwazon da zaka iya karance shi min awwalihi ila akhirihi? Yace zan gwada. Yace to kakka yadda wani mutum ya ƙara sukan maka wani mutum sai ya nuna maka abin da ya ce wanda ya jawo a soke shi. Yace da ya je ya ɗauki fatawa mujalladi 37, biyu daga ciki fihirsa ne, tsabar karatun mujalladi 35. Ya fara karanta shi daga farko, inda ya kakare masa ya tambaya, wani ya koma kamus, wani ya koma kaza, da haka sai da ya karance shi daga farko har ƙarshe. Sai kaji da ya gama karatu sai ya ce Allah ya isa, ya ce Allah ya isa, an cuce ni da aka raba ni da wannan malama, ashe haka ɗimbin karatu yake da shi, haka ɗimbin ilimi ne, ashe suka kore mu suka ce mutumin banza ne, suka raba mu da shi. Ice to tun daga wannan rana idan aka ce masa wane mutumin banza ne baya yadda sai ka nuna masa da ido. Na ce masa to ai ni kuma ni dama ni tun can can ma da na fahimci ana wa juna sharri, ana wa juna kage, da mutum ya faɗa ba sai ce ai na ya faɗa, ce ka ji ka ba ka yarda da ni ba kenan. Ji to ai kai kaɗai ka ji, mu ya kamata a wannan musu gare ka da jayayya, na gaya maka ba sai ka yadda ba. Ta ai an wuce wannan zamanin da wani zai zo ya soki wani mu yadda. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.